Dukkanin abin da yake sammai da kuma abin da yake ƙasa na Allah ne, ma'ana nasa ne a matsayin shi ya halicci abun, shi ne kuma yake da mallakar abun, shi ne yake yadda ya ga dama da shi wannan abu. An ce ma fi samawati wa ma fil ard, ana nufin dukkanin wata halitta, mutane, aljanu, bishiyoyi, tsirrai, duwatsu da sauransu, dukkaninsu Allah ne ya halicce su, kuma dukkaninsu mallakar Allah ne, kuma shi yake juya su, shi yake yadda ya ga dama da su. Ubangiji ya ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu, domin ya yi sakamako ga waɗanda suka munana aikinsu, ya saka musu da irin abin da suka aikata. Wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, su kuma waɗanda suka kyautata aiki, Ubangiji ya saka musu bil husna da aljanna. Husna tana nufin abu mai kyau, ma'ana aljanna kenan. A wannan ayar abin da take nunawa shine wato Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya halicci dukkanin abin da ke sammai da ƙasai, kuma halittarsu da ya jarrabawa ce. Ya halicci wannan halittar ne domin jarrabawa, shine a jarraba mutane da aljanu. Ubangiji ya halicce su kuma ya umarce su da su bauta masa, kuma ya halicci wasu halittu ban da su, waɗannan halittun kuma domin mutane da aljanu su ji daɗi da su. To kaga halittarsu da ya jarrabawa ce, shine ya umarce su da su bauta masa. Idan suka bauta masa suka yi masa biyayya, sun ci jarrabawa. Idan kuma ba su yi hakan ba, sun faɗi jarrabawa. To shine Allah subhanahu wata'ala a nan yake magana cewa domin duk wanda ya yi aiki mai kyau ya saka masa da wannan kyakkyawan aikin, shine aljanna. Wanda kuma ya mummuna aiki, Ubangiji ya saka masa da mummuna aiki. Saboda haka a yanayin aikinka yanayin sakamakon da za ka samu. Kuma wannan ayar tana nuna wato a ƙudura da kuma wato faɗin mulkin Allah, cewar dukkanin wasu halittu suna ƙarƙashin tasarrufinsu. Sai yake ba da wato siffar waɗanda ya faɗa a ƙarshe, su ne ahsanu bil husna. Sai yake ba da siffarsu, ya ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi, su ne waɗanda suke nisatar manya-manyan zunubai, ba sa kusantar manya-manyan zunubai, a wal fawahisha da kuma alfasha. Manya-manyan zunubai kaba'ira shine kaman zina, kaman shirka, kaman kisan kai, kaman cin dukiyar maraya. Akwai saɓanin malamai dangane da adadin kaba'ira, adadin manya-manyan zunubai. Wasu malaman sun ce bakwai ne, saboda hadithin can da yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa bakwai masu halakarwa, shine ya kawo su. Daga ciki akwai saɓa wa iyaye, gudu a ranar yaƙi, akwai wato cin riba, cin dukiyar maraya da sauransu. Wasu kuma suka ce sun kai wato guda 70, wasu wato suka ce 400 da wani abu. Wasu malaman kuma sai suka tsaya a tsaka-tsaki, shine duk aikin da Manzo sallallahu ya la'anci mai yinsa ko Allah ya la'ance shi, to kaba'ira ne, babban zunubi. Hakanan duk aikin da Allah ya yi alkawarin duk wanda ya yi zai sa shi a wuta ko zai masa azaba, To wannan babban zunubi ne. Kaga a nan Ubangiji yana kawo misalin waɗanda suka kyautata aikinsu, ma'ana masu tsoron Allah, ya ce su ne waɗanda suke nisatar waɗannan zunuban, ko kusa ma da inda ake yi ba sa zuwa. Wal fawahisha, sannan suke wato a nisatar abubuwa na alfasha. Misali, in an ce alfasha shine duk wani mummunan aiki wanda wato a ƙa'ida ta hankali da shari'a mummuna ne. Ƙa'idar hankali ma kawai ya yadda wannan aikin mummuna ne. Misali kaman sata, kaman kisan kai, kaman zina da sauransu. Kaga wannan a hankalce ma bai dace ba, ballantana a shari'ance. To ba sa aikata alfasha. A malamai sun kawo misali da alfasha, suka ce shine kaman misali, kaman zina, kaman mutum ya auri matar mahaifinsa. Shine kamar yadda Allah ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, kada ku kusaci zina domin ita alfasha ce. Ko ayat da Allah yake cewa la tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Kada ku auri abun da iyayenku suka aura na mata, sai dai ko abin da ake a jahiliya da ya riga ya wuce. Sai ce wannan alfasha ce kuma mummunar hanya ce, kuma hanya ce da take jawo fushin Allah. To shine malamai suka ce waɗannan ayyukan Allah ya kira su alfasha, misali ne daga cikin alfasha. Illal lamam, wato suke nisantar manyan zunubi da alfasha, illal lamam, sai dai ko ƙananan zunubi. Ma'ana ba sa aikata alfasha, ba sa aikata manyan zunubai. Zunuban da suke aikatawa ƙanana ƙanana ne, wanda kaɗan ne daga cikin mutane zai kuɓuta daga aikata irin waɗannan zunuban. Ƙananan zunubai malamai sun kawo su da yawa. Wasu sun yi misali da kaman kallon matar da ta haramta ka kalle ta. Hakanan a ayyuka malamai sun yi misali kamar fitsari ko kashi a kan titi wanda Annabi ya hana. To idan ka yi, ka yi ƙaramin zunubi. Ko zagin zakara, Annabi ya hana a zagi zakara saboda yana kan wato farkar da mutane zuwa sallah. To in ka zage shi ka yi ƙaramin zunubi. Ƙananan zunubai sun fi yawa, a kowanne ɓangare akwai su. To su waɗannan mutanen ko ƙananan zunuban ma ba sa aikatawa. Kuma su ƙananan zunubai wato ɗorewa wajen aikata su suna iya zama babban zunubi. Kar ka ga cewar ai an ce ƙanana ne, kai ta aikata su hankalinka a kwance. To ɗorewa wajen aikata su, zarciya da aikata su, to suna iya zama kuma mummunan zunubi. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya rubuta wa ɗan adam rabansa na zina. Dole ne wato ba makawa sai ya riski wannan rabon ko wani daga ciki. Zinar idanuwa kallo, zinar harshe furici, zinar wato zuciya shine ta riƙa yin sha'awar yin zinar. Shi kuma farji shi yake gaskata haka ko ya ƙaryata. To a nan kaga malamai suka ce waɗannan ƙananan zunubai ne. Manya-manyan su ne kaman zinar, Su waɗannan ƙananan ba kowa ne za a ce baya aikata su ba. To saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala idan mutum ya nisanci manya-manyan zunubai, to zai kankare masa ƙananan, kamar yadda ya ce in ta ji ta nemi kaba'ira ma hauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisaci manya-manya abin da muka hana ku aikatawa, to za mu kankare muku ƙananan zunuban. Saboda haka duk wanda ya tuba daga manya-manyan zunubai, su ƙananan zunubi za a wato za a kankare masa. Sai yake cewar huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ard. Ubangiji shi yafi kowa sanin ku, shi yafi kowa sanin game da ku. Idh ansha'akum min al-ard, a lokacin da ya ƙage halittar ku daga ƙasa, ma'ana ya halicci babanku Adamu da ƙasa. Wa idh antum ajinnatun, da kuma lokacin da kuke wato a ‘'yan tayi, fi butuni ummahatikum, a cikin cikin mahaifanku mata. A ɗan tayi shine mutumin yaro ɗan ciki da ba a haife shi ba, musamman wanda lokacin haihuwarsa bai ba, shine ɗan tayi. To saboda haka Ubangiji shine ya fi kowa sanin ku lokacin da ya ƙagi halittarku da ƙasa da kuma lokacin da wato kuke ‘yan tayi a cikin cikin mahaifanku mata. A wannan kuma shi ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala sai yake ɓoye abin da wato yake ɓoye wani abu wanda shi ɗan adam ba zai san shi. Allah Subhanahu wa ta'ala ce fala tudakku anfusakum, kada wato ku riƙa tsarkake kawunanku, ma'ana kada ku yabi kanku da niyyar wato jiji da kai da alfahari. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah shi ya fi sanin wanda yake jin tsoron Allah, wanda yake jin tsoron Allah shine Allah ya fi sani da shi. Kenan a nan Ubangiji Subhanahu wata'ala yana nuna mana haramcin tsarkake kai, shi yasa a ko suna ma, kamar yadda Sheikh Usman bin Fodiyo a littafinsa Ihya'us Sunna yake nuna cewar ko suna ma ba za a sa suna da yake nuna tsarkake kai ba, kaman Barratu da wani ya sa a wata ta sa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a canza sunan zuwa Zainab. To akwai irin waɗannan sunayen Barratu, irin su Zakiyu, Zakiya, za ka ga suna ne na tsarkake kai, to ko suna ma ba za a sa. Saboda haka kada ku riƙa tsarkake kanku, Allah shi ya fi kowa sanin waye mai tsoron Allah. Wannan ayar ta nuna wato haramcin tsarkake kai, kada mutum ya tsarkake kansa, ya riƙa ganin shi kaɗai ne mutumin kirki, ya riƙa ganin shi kaɗai ya iya, kowa bai iya ba. Tsarkake kai yana daga cikin abin da wato yake buɗe wa mutum ƙofar shaiɗan. Saboda haka a kullum mu zama muna da ƙasƙantar da kai gaban Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a fara'aitar ladhi tawalla, ka bani labarin ya kai Annabi Muhammad, ka bani labari game da wannan wato a fajirin wanda ya juya baya ga barin imani.
وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى؟ ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Malamai suka ce sababin saukar da wannan ayar shine Walid bin al-Mughira Ya zauna, wanda kamar yadda muka sani yana cikin manya-manyan kafirai a Maka. To sai ya zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya saurari wa'azin da annabi yake, sai masa tasiri. Saura kaɗan ya musulunta, sai wani mutum daga cikin Ƙuraishawa sai ya aibata shi, yake cewa kai yanzu sai ka bar addinin iyayenka ka ɓatar da su, kuma kana raya cewa suna cikin wuta kenan tun da dai ka bar addininsu. Sai Walidu ya ce ai ni tsoron azabar Allah nake, a tsoron azabar Allah nake tun da dai shi ya sa zan musulunta. Sai mutumin ya ce to na ma lamuni, za ka ban wani abu na dukiya, ni kuma zan ɗauke ma azabar, duk azabar da Allah zai ma ni na ɗauke, ni ya mun ka riƙa ban kuɗi, in mun je lahira ni na ɗauke ma nauyin azaba. Saboda haka shi Walid bin al-Mughira sai ya bashi, ya fara bashi kuɗi, kuma sai rowa ta sa ya hana, sai ya daina bashi. Shine sai Allah saukar da wannan aya da take cewa afara'aita allazi tawalla, ka bani labarin wanda ya juya baya ga barin imani, wa a'ata qalilan, ya ba da abu wato ɗan kaɗan, wa akda, sannan wato ya hana, ya ba da kaɗan sannan ya ci gaba da wato hana wannan dukiyar tasu. A shi ne sai Ubangiji subhanahu wata'ala ce a indahu ilmul ghaibi fa huwa yara. Yanzu shi wannan mutumin akwai ilimin gaibu ne a tare da shi, ya san gaibu ne, fa huwa yara, wanda wato a sababin hakan za a nuna masa gaibu. Kaga bai san gaibu ba, Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne wato ya san gaibu. A am lam yunabba bima fi suhufi Musa, ko kuma ba a ba shi labarin abin da yake cikin wato littattafan Annabi Musa ba ne, abubuwan da Allah ya saukar, ko ba a ba shi labari ba ne. Wa Ibrahim allazi wafa, da kuma Annabi Ibrahim wato wanda ya cika alƙawari. Shi Annabi Ibrahim a duk abin da yawa Ubangiji alƙawari to yana cika shi. Misali kamar inda Allah yake cewa ne wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Ka tuna lokacin da Ubangiji ya jarrabu Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, a wasu wato dokoki da Ubangiji ya bashi, fa atammahunna, sai ya cika waɗannan wato dokokin da ƙa'idoji. To shine a nan sai yake cewa Ibrahim alladhi wafa, da Ibrahim wanda wato ya cika alƙawari. Allah taziru waziratun wuzira ukhra, lallai mai wato babu wata rai da za ta ɗauki nauyin ran wata, zunubin wata, babu wata rai da za ta ɗauki nauyin zunubin wata. Duk wanda ya aikata zunubi to lallai wannan aikin yana kansa, za a saka masa da wannan aikin. To saboda haka a nan kaga Ubangiji subhanahu wata'ala abin da yake nunawa shine shi Walid bin al-Mughira da wancan kafirin ya hana shi musulunta, to shin shi bai wato ba a ba shi labarin abin da ke cikin littattafan da ba ne kafin Alƙur'ani? Ba a ba shi labarin Annabi Ibrahim ba ne wanda baya wato a ƙin cika wato umarnin Allah? Ko kuma ba a ba shi labarin abin da ke cikin littattafan Annabi Musa ba ne na Attaura. To shine sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata. Shi wancan kafirin da ya ce zai ɗauke masa zunubi nauyi, ya riƙa ba shi kuɗi zai ɗauke masa nauyin azabar Allah, to ai wata ba ta ɗaukan zunubin wata. Idan kai zunubi wani ba zai ɗauka ba, sai dai idan shi ne ya nuna ma hanya aikata laifin ko ya taimakawa ko kuma shi da ya ƙirƙiro laifin a tarihi, to duk wanda ya aikata kaga zai samu nasa. A shi ne sai yake cewar kamar inda Ubangiji ne yake kawo maganar kafirai game da wato azzalumai, yake cewa qala allazina kafaru allazina amanu tabi'u sabilana wal nahmil kadaya. Wato yake kawo maganar kafirai azzalumai game da wato masu imani, suke cewa masu imani ku bi hanyar mu za mu ɗauke muku zunubanku, ku biyo mu, ku bi hanyar da muke kai, duk nauyin zunubinku za mu ɗauka. Kaga irin makamancin irin wannan, to wata ran ba ta ɗaukan laifin wata. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, babu wani sakamako ga mutum sai abin da ya aikata kawai. Abin da ya aikata shine wato abin da zai samu sakamakonsa. Wa anna sa'ayahu sawfa yura, kuma aikinsa za a nuna masa shi a ranar alƙiyama kenan. Da aikin da ya za a bujuro da shi a nuna masa, ba za a nuna masa aikin wani ba, kowa iya aikinsa za a nuna masa. Thumma yujzahul jaza al-awfa, sannan kuma a yi masa sakamako, sakamakon nan mafi cika, cikakken sakamako wanda ba za a rage masa ba, ba kuma za a ƙara masa ba.
وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anna ila rabbikal muntaha, lalle maƙura zuwa Ubangiji take, ma'ana makoma kenan. Idan an yi rayuwa an mutu, to za a koma ne zuwa ga Ubangiji, shine muntaha ɗin. To sannan sai Ubangiji ya shiga cikin bayani wanda bayanin yana nuna alamomi ne na ƙudurarsa. Yake cewa annahu huwa adhaka wa abka, Ubangiji shine yake sanya farin ciki kuma yake sanya baƙin ciki, ko adhaka yake sanya dariya, wa abka yake sanya kuka. Ma'ana abin da ake nufi, shi ya halicci farin ciki da baƙin ciki, shi ya halicci damuwa da kuma rashin damuwa. Saboda haka a duniya shi ne zai sa mutum wato ya yi dariya. A duniya zai sa wanda zai dariya ya yi dariya, wanda zai kuka ya yi kuka. A wasu malaman kuma kamar Mujahid ya ce adhaka ahlul janna wa abka ahlan nar. Abin da ake nufi, Ubangiji shine ya sanya wato ‘yan aljanna su yi dariya, ma'ana su zama masu farin ciki, su kuma ‘yan wuta su zama masu baƙin ciki. Mujahid ya ce wannan shi ake nufi wa annahu huwa adhaka wa abka, ma'ana shine ya sanya ‘yan aljanna su ji farin ciki, ‘yan wuta kuma su ji baƙin ciki. Wa annahu huwa amata wa ahaya, kuma Allah shine ya kashe ya raya, shi ya halicci mutuwa da rayuwa. Wannan kaga kenan ya nuna wato yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake da ƙudura ya halicci abubuwa daban-daban. Wa annahu khalaqa zawjayn dhakara wal unsa, kuma Ubangiji shi ya halicci zawjayn, su ne ma'aurata guda biyu. Al-dhakar wal unsa shine namiji da mace. Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ya samar, ya halicci irin mutane namiji da kuma mace. Sannan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce min nutfatin, ya halicce su ne daga ɗigon mani. Ma'ana Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicce su ta hanyar amfani da ɗigon mani idza tumuna, idan wato ta fito da ƙarfi daga tsatson namiji kenan, shine tumna ɗin nan. A bilhassali dai a nan idan muka lura, Ubangiji shi ya nuna yana da ikon samar da wasu abubuwa wato masu kishiyantar juna. Na farko dariya da kuka, kaga kishiyoyin juna ne. Na biyu rayayye da matacce, sai namiji da mace, kaga sai ka abun bibi saboda wato nau'i'ika biyu ne, kuma kusan kowace halitta za ka ga akwai nau'i biyu ne, akwai namiji akwai mata, kamar yadda yake cewa min kulli shay'in khalaqana zawjaini, daga kowanne abu mun halicci iri biyu, jinsi biyu, la'allakum tadhakkaruna, ko kwa wa'azantu. To shine a nan Ubangiji Subhanahu wata'ala yake nuna cewa shi ya halicci waɗannan wato abubuwa bibi masu saɓa juna ko masu kishiyantar juna. Duka ya kawo wannan ne domin ya ba da hoton ƙudurarsa. Shi ya sa yake cewar wa anna alaihi nash'atal.
وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمودا فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Yake cewa annahu huwa aghna wa aqna, kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ya wadatar da ɗan adam ko kuma ya wadatar da wanda ya ga dama, wa aqna kuma ya talautar da wanda ya ga dama, a fassara wasu malamu. Wasu kuma kaman Ibn Abbas, Allah ƙara masa ya dace, wa annahu huwa aghna, Ubangiji shi ya wato ba da wadata ga wanda ya ga dama, wa aqna kuma ya sanya wa wanda ya ga dama wato dangana kenan da talaucinsa ko da abin da Allah ba shi. Agana shine ya ba wani wadata, ya zama yana ya mallaki dukiyar da ta wuce ƙarfin buƙatarsa. Wa aqna kuma ya sanya wa wanda ya ga dama yadda da amincewa da abin da Allah ya bashi. Kaga wannan ni'imomi ne guda biyu. Ya ba wanda ya ga dama wadata, Wanda kuma ba a bashi wadata ba, Allah ya sanya masa dangana, shine aqna. To shi yasa wanda Allah bai wadata shi ba ya dangana da Allah kawai, haka Allah yake so ya gan shi. A bisa al'adar ko bisa sunnar Allah baya wadata kowa, ma'ana ba kowa ne zai zama mai dukiya ba. To wanda ya zama mai dukiya ya sani jarabawa ce, wanda kuma ya zama talaka nan ma jarabawa ce. Saboda haka ya wadatu da halin da Allah ya aje shi. Kuma kowa yana da baiwarsa, yana da ni'imar da Allah ya yi masa. Sau da yawa mutane sukan ɗauka dukiya ita ce ni'ima mafi ƙololuwa, musamman ma dai mutanen ƙasan. To dukiya ba ita ce ni'ima mafi ƙololuwa ba. A Sayyidina Ali, Allah ƙara masa yadda, yana cewa rabina ismatal jabbaru fina lana ilmun walil juhali malum. Ya ce mun yadda da rabon da Allah ya yi mana, muna da ilimi, jahilai suna da dukiya. Ya ce fa innal mala yafna an qaribun, dukiya tana ƙarewa kwana kusa, wa innal ilma yabqa, ilimi kuma yana ɗorewa, la yazalu, baya gushewa. To kaga dukiya ba ita ce ni'ima mafi ƙololuwa ba. Wanda Allah bai ba shi dukiya ba, akwai ni'imar da Allah ya masa wanda bai yi wa mai dukiya ba. Saboda haka yana da kyau mu gane wannan. Kuma dukiya ba ita ce wato ita kaɗai take warware matsala ba. Zai yi a ce don mutum yana da dukiya shi kenan ba shi da matsala ba, ba haka ba ne, ba yadda mutane suka ɗauka ba ne. Saboda haka duk wanda Allah wadata gode wa Allah, wanda kuma ya wato basha talakansa sai dangana da abin da Allah ya bashi. Sai yake cewa annahu huwa rabbu shi'ira, Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ne wato Ubangijin shi'ira. Shi'ira wato wata tauraruwa ce. Akwai aya da ba mu fassara ba, afuwan, wa anna alaihi nash'atal ukhra, nash'atal ukhra, wato tashin halitta wannan wato na Ubangiji ne, akan Ubangiji yake. Shine nash'atul ukra, shine wato halittar mutane na biyu bayan an halicce sun gama rayuwa, sun mutu, sun zama ƙasa, to za a sake tada su, shine nash'atul ukra. Ma'ana halittar mutane karo na biyu, wannan wato akan Ubangiji shine ya ɗauki nauyin wani. Ma'ana a nan yana faɗa ne don martani ga kafurai waɗanda suke ƙaryata cewa idan an mutu za a tashi. Ita ce muka manta ban fassara. Ya ce wa annahu huwa rabbu shi'ira, shi Ubangiji shine Ubangijin shi'ira. Shi'ira wata tauraruwa ce mai haske wanda wato su kafurai suke bautawa, suka ɗauke ta a matsayin abun bautarsu. Misali kaman Kuza'a, sananniyar ƙabila ce daga ƙabilar Larabawa, tana cikin wacce take bauta wannan shi'ira ɗin. To shine sai Allah ya ce shi Ubangiji shine Ubangijin shi'ira. Wannan tauraron da kuke bauta Allah ne, ba abun bauta ba ne, Ubangijinta da ya halicce ta shine abun bauta. Wannan duk yana bayani ne a kan kafiran Maka. Wa annahu ahlaka adan ula, kuma shi ya halakar da adawan farko. Wannan kaga yana ankarar da kafirai su sani cewa akwai wanda suka yi shaƙiyanci kafin zuwansu kuma Allah ya halakar da su. A adawa Wata ƙabila ce daga cikin wato ƙabilu, su ne mutanen wato Annabi Hud, wanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya aiko musu shi, kuma suna daga cikin wanda suka fi ƙarfi a cikin mutane. Sab Allah ya wadata su, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu ni'imomi daban-daban, amma hakan ya sanya musu ɗagawa, ya sanya suke jin cewa ma sun fi Allah ƙarfi. To sai Allah halakar da su ta hanyar aiko musu da wata mummunan iska wacce take mai tsananin sanyi. Akwai wato malamai da suke cewa akwai adawan farko. Adawan farko saboda su ne wato kusan farko-farkon halakarwa ba mutanen Annabi Nuhu. Shi yasa aka ce musu adal ula, adawan farko. Wa samuda, da kuma samudawa, su ma wata ƙabila ce daga cikin ƙabilun Laraba kamar yadda malamai suka yi bayani. Allah aiko musu da Annabi Salihu, wanda su ma Allah ba su ni'imomi daban-daban. To su ma dai suka yi tsaurin kai, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halakar da su. Shi yasa ya ce fa ma abuqa, wato ba su ga samudawa, Ubangiji fa ma abuqa bai rage ko ɗaya daga cikinsu, gaba ɗaya aka halakar da su. Amma a nan ana nufin wanda ba su yi imani ba ke, tunda su waɗanda suka yi imani, Annabi Salihu da wanda suka yi imani tare da shi, ai kaga an tseratar da su ko? To fa ma abuka a nan yana nufin bai rage ko ɗaya ba daga cikin waɗanda ba su yi imani. Wa qauma Nuhin min qablu, ga kuma mutanen Annabi Nuhu waɗanda su kuma sun yi rayuwa kafin Adawa da Samudawa. Innahum kanu hum azlama wa atgha, kuma su mutanen Annabi Nuhu ma sun fi ma wato zalunci da ɗagawa da tawaye ga Allah sama da su Adawa da Samudawa. Saboda me yasa Allah ya faɗi haka? Saboda ai su suka fara, su ne farau, ai su suka nuna yadda ake yi. Saboda su suka fara kuma suka nuna yadda ake yin ɗagawa. Ko a tsaya a kunna inji? Za a kunna inji saboda masu ji a waje. Abin da ya sa Ubangiji ya kira su da cewa su suka fi zalunci da ɗagawa, saboda su ne farko. Su mutanen Annabi Nuhu kusan su ne farkon da suka bauta wani wanda ba Allah. Da farko-farkon duniya kowa musulmi ne, da kan Annabi Nuhu kowa Allah yake bauta, kowa musulmi ne. Amma daga baya su mutanen Annabi Nuhu asali akwai wasu manyan malamai su Yagusa, Ya'uka, a Nasara, waɗannan dai wanda Allah ya lissafa ɗin nan manyan malamai ne masu tsoron Allah, masu karantarwa. To bayan mutuwarsu, don a ci gaba da tunawa da su da gudunmawar da suka ba addini, sai aka yi mutum-mutuminsu, aka gina su masu kama da su.
Kowanne a wajen da yake ba da ilimi. To su waɗanda suka yi wannan na farkon sun yi ne da kyakkyawan niyya, amma tafiya tana tafiya, 'yan baya da suka zo, maimakon yabo da za su yi wa malaman da koyi da abin da suka yi, sai suka fara bauta musu. To sanadin haka ne fa Allah aiko Annabi Nuhu. Kafin nan kowa musulmi ne, kamar yadda Allah ya ce kana nasu ummatan wahida. A da can farko mutane al'umma ɗaya ne, kowa musulmi ne. Fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa munzirin. Daga baya da mutane suka kafirta, sai Allah aiko manzanni da annabawa suna masu bishara, masu gargaɗi. Kaga su mutane Annabi Nuhu su suka fara bauta wani Allah, kuma sun cutar da Annabi Nuhu matuƙar cutarwa. Sun kasance suna masa dukan kawo wuƙa, dukan da baya iya motsi ma wani lokaci. Kuma tsawon shekaru 50,000 yana musu wa'azi, amma kaɗan ne suka yi imani, kamar yadda Allah ya ce fama amana ma'ahu illa qalil. Ba a samu waɗanda suka yi imani da shi ba sai ‘yan kaɗan. Malamai suka ce ƙarni bayan ƙarni suna wuce, ka ƙarni 9.5. Mutum yakan kama hannun ɗansa su tafi wajen Annabi Nuhu, ya nuna shi ya ce, kaga wannan, kaga wannan, ka guje shi, ba ruwanka da shi, kar ka saurare shi, kar ka ba addininsa. Mutumin da ya haka shi ma ya tsufa ya ɗora ɗan a shi ma ɗan in ya haihu ɗansa ya girma, ya kama hannunsa ya je ya ce ya guji wannan, ya nuna shi ya ce kaga wannan mutumin, ba ruwanka da shi. To haka suka yi ta gadar da ƙiyayyar Annabi Nuhu. To kuma sun masa izgili daban-daban, sun masa wato barazana daban-daban. Ubangiji subhanahu wata'ala a wata aya yana cewa, kamar yadda yake ya kaito maganar su, ya Nuhu qad jadaltana fa akatharta jidalana fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Suke cewa kai Nuhu, ka fa yi jayayya da mu, ka fiye jayayya da mu, to ka zo mana da abin da kake mana alkawari in har da gaske kake yi. Kuma kamar yadda yake faɗa a wata ayar, sai da suka nuna ma cewar waɗanda suke bin Annabi Nuhu ƙidahumai ne, ƙasƙantattu ne, masu ra'ayin ƙauyanci, kamar yadda suke cewa ma nara kattaba'aka illal ladina hum araziluna badiyar ra'ayi. Suke cewa ai mu mabiyan naka ma yadda muke ganin su ma ƙasƙantattunmu ne, kuma masu ra'ayin ƙauyanci, ƙidahumai. Kaga duka wannan Annabi Nuhu ya fuskance wannan zuwa lokacin da wato Ubangiji ya ce masa, a mutanenka ba za su yi imani ba sai wanda ya riga ya yi, amma ba a sake samun wani ya ƙara imani. Lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. Saboda haka daga nan ya roƙi Allah halakar da su, Allah umarce shi ya ƙera jirgi, ya ƙera jirgi, Allah ya halakar da su ta hanyar ruwa. To shine sai Ubangiji a nan sai ce wal mu'tafikata ahawa, da kuma wato waɗanda aka birkitar da garinsu, su ne mutanen Annabi Lut, su ne wal mu'tafika ahawa. Waɗannan ma su suka fi kuma ma kowa son zuciya, bin son zuciyarsu, saboda su sun zo da wani abu da ba a taɓa gani ba a tarihin ɗan adam, shine namiji ya tara da namiji. Ai kaga su suka ƙirƙiro, kamar yadda yake cewa ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, ba wanda ya riga ku aikata wannan a cikin mutanen duk duniya kafin zuwansu.
Ba a san cewa namiji ya tara da namiji ba, ko da dabbobi, ko a dabbobi namiji ba a tara da namiji, amma suka zo suka ƙirƙiro. Allah aiko musu da Annabi Lut ya musu wa'azi, shi ma suka yi ta masa izgili, suka yi barazanar ma korarsa shi da mutanensa. Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya turo mala'ika Jibril ya birkitar da garin, ya ɗaga shi, ya juya shi, ya birkitar, ya halakar da su gaba ɗaya. Wasu malaman suna cewa mu'tafika abin da ake nufi shine biranen mutanen Annabi Lutu ɗin. Amma dai su kansu malaman da suka faɗa hakan sun faɗa ne saboda su garin an juyar da biranen. Kaga dai duka dai fassara ɗaya ne kawai, waɗanda aka birkitar da ko aka juyar da garuruwansu kawai su ne al-mu'tafika. Kaga wannan aiki na mutanen Annabi Lut shi ne yanzu aka dawo da shi, su ne Turawa suke tallansa a ƙasashe cewa a halatta shi. Ko fa su mutanen Annabi Lut ɗin fa ba su halatta shi ba, su da suka ƙirƙiro sun san laifi suke yi. Amma yanzu Bature abin da yake cewa a halatta luwaɗi, a halatta namiji ya auri namiji, a halatta mace ta auri mace, kuma a ba su ma abin da ake cewa legal backing, a kafa wasu dokoki da za su goyi bayansu, su ba su kariya, su hukunta ma duk wanda ya ƙyamace su. Wannan fa shine shaƙiyancin da suke yawo da shi zuwa ƙasashe daban-daban. Akwai ƙasashen da suka halatta haka, akwai ƙasashen da na kafirai ne ma, amma ba su halatta haka ɗin. Saboda haka kaga su yanzu tawayen da suka yi wa Allah ya wuce duk wani tawaye da aka ma a tsawon tarihin duniya. Kuma musamman gwamnatin Amerika ta yanzu, tsarinsu shine sun yadda da 'yan luwaɗi da maɗigo. Kaga wacce ta gabata, su tsarin jam'iyyarsu ba su yarda da 'yan luwaɗi da maɗigo ba, amma suna nuna ƙiyayya ga Musulmi da Musulunci sosai. Su kuma waɗannan tsarinsu a sakarwa Musulmi mara su addininsu, ma'ana suna sakarwa Musulmi mara sama da waɗancan, amma kuma suna da ra'ayin a halatta zub da ciki, a halatta namiji ya auri namiji, a halatta mace ta auri mace. Yanzu ma sun kai wata doka Majalisar Ɗinkin Duniya za a kafa ta. Wannan dokar tana ba da dama namiji ya zama mace ko mace ta zama namiji. Akwai sex, akwai gender da suke faɗa. Kaga sex ita ce asalin halittarka ko? In Allah halicce ka namiji, namiji ne, in Allah halicce ka mace, mace ne. Gender kuma sai abin da ka zaɓa. In ka zaɓi kai rayuwar namiji, in ta zaɓi ta rayuwar namiji tana mace, shi kenan. Sex ɗinta mace ce, amma gender ɗinta namiji. Sai ta ci gaba da sa kayan maza, ta riƙa acting irin na maza, ko kuma shi namiji in ya ga dama ya ce shi fa rayuwar mace zai. Wannan karerayar da sa kaya da jambaki da waye ya riƙa yi irin na mata, yanzu sun kai dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. To kaga wannan shi ne irin wato yanayin da al'umman Musulmin yanzu suke ciki. Turawa suna ƙirƙiro dokoki na shaƙiyanci, na tawaye ga Allah, amma kuma Musulmi ba su ma damu, kuma sai a yi ta tallata su a ƙasashen Musulmi.
Kuma babbar damar da suka samu, gwamnatocin ƙasashen musulmi mafi yawa irin nasu ne, 'yan koransu ne, saboda haka suna iya kai waɗannan dokokin su samu karɓuwa. Ya za ka yi? Ba yadda za ka yi. Amma dai da gwamnatocin wanda suke an wakiltar addini ne, ai kaga haka ba za ta faru. Amma dai a hakan akwai gwamnatocin da za a yaba musu, za ka ga ba su karɓi wannan shaƙiyancin. To kaga matuƙar gwamnatocin ƙasashe suka karɓi wannan shaƙiyancin, to ba a san musibar da za ta shigo wa duniya. To shine Ubangiji Subhanahu wata'ala ke cewa fa gashaha ma gasha, abin da ya lulluɓe ta na azaba daban-daban, kala-kala ya lulluɓe ta. Ma'ana su wannan birnin na biranen Annabi Lut, abubuwan azaba ya lulluɓe su, ta yadda wato aka ɗaga sama ana musu ruwan wuta, da aka je can sama aka juyar da su suka zubo ƙasa gaba ɗaya, shi ke. Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, da wato da wacce ni'ima Ubangiji ne wato ya kai mutum kake kokwanto ko kake ƙaryatawa? Ma'ana kai yanzu ɗan adam, ni'imar Ubangijin kake ƙaryatawa, kake kokwantonta? A sai yake cewar hadha nadhirun minan nudurul ula. Wannan ma'ana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne daga cikin manzo ne kaman sauran manzannin farko da suka gabace shi, ɗaya ne daga cikin manzanni kamar manzannin farko, ma'ana yana cikin jinsin manzanni. Saboda haka ya ku mushrikai, ya ku kafiran Maka, ku tuna fa ga fa a yadda aka aika wa mutanen Annabi Lut da Adawa da Samudawa, aka aika musu da annaba da manzanni, suka ƙi yin imani da su, ga abin da ya same su na halaka bayan sun ƙi imani da manzanni. To kuma fa ku sani, shi ma fa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma fa ɗaya daga cikin wancan manzannin ne. In kuka ƙi yin imani da shi, abin da ya samu waɗancan zai same ku. Shine abin da ake ne. Sai Allah yake cewa azifatil azifa, me wato alƙiyama ta kusato, shine azifa. Azifa ta kusato, al'azifa ita ce alƙiyama. Imamul Qurtubi ya ce an sa mata suna azifa ne saboda kusatowarta. Ma'ana dai azifatil azifa, mai kusatowa ta kusato kawai. Alamomi, shi kansa zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alama ce ta kusatowa alƙiyama. Kuma ga alamomi nan da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka faɗa, muna ganin su. Sai ce laisa laha min dunillahi kashifa, babu wanda ya isa ya yaye wannan wato a mai kusatowar sai Allah. Allah shi kaɗai ya isa ya hana zuwanta, shine kashifa kenan. A afamin hadal hadithi ta'ajabun, yanzu da wannan wato maganar kuke mamaki, ya ku taron mushrikai, ma'ana kuke yin izgili ma alƙur'ani kenan. Alhadith anan ana nufin alƙur'ani. Yanzu da wannan alƙur'anin kuke yin izgili, kuke yi masa izgili, wa tabakuna, kuke yin dariya, wala tabkuna, ba kwa kuka. Ma'ana idan ana karanta shi kuna sauraron sa, maimakon ku yi kuka kamar yadda muminai suke, wa idza tuliyat alaihim ayatu zadadhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ba nan ba, inda Ubangiji yake nuna cewa idan suka ji ayoyin Allah sai ka ga wato suna yin kuka. To ku yanzu ba za ku yi kuka ba irin yadda muminai suke, ana karanta muku ayoyin Alƙur'ani sai ku riƙa yin dariya. A sai ce to fasji wa antum samiduna, kuna masu bijirewa ayoyin, ba kwa imani da su. To fasjudu lillahi, Ku yi sujjada ga Allahn da ya halicce ku, ma'ana kada ku bauta Lata da Uzza da Manata, ku bauta Allahn da ya halicce ku, wa'abudu, ku yi sujjada gare shi kuma ku bauta masa. Wannan wato shine abin da ya cancanta a yi wa sujjada, ba gumakanku ba. Insha Allahu a nan za mu tsaya. Abin da na faɗa na daidai, Allah ba mu sakamakonsa, na kuskure Allah ya fi mu. Za mu shiga sura ta gaba gobe da yardar Allah. Akwai wanda ya yi tambaya jiya, shine yana cewa, "Assalamu alaikum malam, Allah ƙara lafiya. Don Allah waɗanne dalilai ne ko sharuɗa da suke sawa ake ambatar Najeriya a kafurar ƙasa bayan musulmi ne mafi yawa a cikinta?" Ma'ana Najeriya ƙasa ce da take da musulmi mafi yawa. Shi ne yake tambaya a wanne dalili da hujjoji ake kiranta kafurar ƙasa. To, don ansa wannan, akwai Sheikh Usmanu bin Fodiyo a cikin littafinsa Wujubul Hijira Alal Ibad ya nuna cewa ƙasashe iri huɗu ne. Akwai ƙasar musulunci wanda kafirai suka fi yawa a ciki. Akwai ƙasar kafirci wanda musulmi suka fi yawa a ciki. Akwai ƙasar kafirci wanda kafirai suka fi yawa a ciki. Akwai ƙasar musulunci wanda musulmi suka fi yawa a ciki. To, kaga ƙasar musulunci, kamar yadda malamai suka yi mata ta'arifi, ita ce ƙasar da musulmi suka sauka a cikinta ko kuma ƙasar da suka musulunta, sannan ya zamto ƙasar ta koma ƙarƙashinsu, kuma hukunce-hukuncen addininsu shi yake gudanar da ita. Sannan suna da ƙarfi na tasarrufi da wannan ƙasar, juya al'amuranta, ko da kwa akwai kafirai a ƙasar, sunanta ƙasar musulunci. Ma'ana a ƙasar musulunci akwai darul Islam, akwai darul kufur. Darul Islam shine wannan. Akwai Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa mai suna Ahkamu Ahli Zimma, a ciki yake kawo maganar jumhurin malamai ya suka fassara darul Islam, ya ce hiyar lati nazala al muslimuna wajarat alaiha ahkamul Islam. Ita ce ƙasar da musulmi suka sauka a ƙasar, ma'ana suka kame ƙasar ko kuma mutanen ƙasar suka musulunta, ya zama kuma hukunce-hukuncen musulunci shi yake gudanar da ƙasar. Wannan shine ta'arifin da Ibn al-Qayyim ya kawo na ƙasar musulunci wato a maganganun jumhurin malamai. Sannan akwai ƙasar kafirci, ko kuma wato mai littafin da ya kawo wannan magana ta Ibn al-Qayyim ya yi sharhi akan wannan maganar, ya ce fal ibrati fil hukum huwa khudu'uha li sultatil muslimina wa jaryana ahkamuhum fiha. In abin da ake nufi a nan shine ya zama ƙasar musulmi ne suke juya ta, a hannunsu take, kuma hukunce-hukuncensu su suke juya ƙasar, ma'ana shari'ar musulunci. Ya ce wala yushtaradu an yakuna sukkana hadhihi dar kulluhum aw mu'zamuhum min almuslimin. Ba sharaɗi ba ne ya zama mazauna ƙasar ko mafi yawansu musulmi. Kaga a nan kenan ƙasar musulunci ita ce ƙasar da ya zama musulmi su suke juya mulkinta, kuma addinin hukunce-hukuncen shari'ar musulunci Su ake gudanar da ƙasar da su, ko da kuwa ba musulmi ne mafi yawa. Sannan ya kawo fassarar ƙasar kafirci, ya ce hiyallati tajri fiha wa ta'aluha ahkamul kufur. Ƙasar kafirci ita ce ƙasar da wato hukunce-hukuncen kafirci su suke gudanar da ƙasar, kuma su ne a sama. Wala yakunu fiyal sultan wal man'a bainal muslimin wa in aqama ba'dhum biha. Ya zama ƙasar su musulmi ba su suke da ƙarfin faɗa a ji ba, ko da kwa wato wasu musulmi ne suke rayuwa a ƙasar, amma ba su suke da ƙarfin faɗa a ji ba, ba kuma hukunce-hukuncensu ne suke juya ƙasar ba. Ita ce ƙasar kafirci. To kaga wannan magana ta yi daidai da ta Sheikh Usman bin Fodio. Saboda haka batun da ake cewa ƙasar kafirci ko ta musulunci, ba ana nufin an ce ƙasar kafirci wai kafirai ne suke rayuwa a ƙasar ba. Ana nufin an ce ƙasar musulunci lalle musulmi ne suke rayuwa a ƙasar ba. Abin da ake nufi kawai, ƙasar da ta yarda da musulunci shine abin da ake ce addinin rasmi, ma'ana addinin ta wanda yake official. Ya zama yanzu kamar Saudiya, tare da matsalolin da suke fama da shi, da yadda aka samu wasu jagororin Saudiya na yanzu da suke ruguza addini. To amma dai duk da haka har yanzu ƙasar musulunci ce. Saboda me? Saboda addinin musulunci shine official a ƙasar Saudiya. Sun ce musulunci shine addinin ƙasa, kuma shari'ar musulunci ita za ta gudanar da ƙasar. Kaga ƙasar musulunci ce ko da za a samu wasu matsaloli. Amma Najeriya fa, Najeriya addinin musulunci ita ce shine addinin ƙasa? Yaya yake a Najeriya? Me aka ce? Nigeria is a secular country ko? Ƙasar ba magujiyar ƙasa, haka yake a tsarin mulki, ba ta da addini, ita ba magujiya ce. Kaga ai kenan in an tashi za a haɗa ta da Saudiya. Saudiya suka ce addinin musulunci shine addinin ƙasa. Najeriya kuma sai aka ce ba magujiya ce, ba ta da addini. Dan Allah za a kira su da suna ɗaya? To amma wannan ai ba yana nuna an ce Najeriya ƙasar kafirci ce. Abin da ake nufi shine su musulmi ba su suke ba, hukuncinsu ne yake juya ƙasar, ba hukunce-hukuncen musulunci suke juya Najeriya. Bilhassali ma a kundin tsarin mulki ca aka yi duk abin da ya ci karo da shi, to wannan abin shine a ƙasa, kundin tsarin mulki shine a sama. To da Najeriya da sauran ma ƙasashe. To saboda haka ba ana nufin sauran mutanen kuma ba musulmi ne, amma dai ba shari'ar musulunci ce ke jagorancinsu. Yanzu in za a zo a yi amendment na doka a majalisa, an zo zaman majalisa, ƙur'ani ake ɗaukowa da Bukhari da Muslim da Risala, su ake ɗaukowa? Ba su ake ɗaukowa. Saboda haka ba ma Najeriya ba, kowace ƙasa da bata cika wannan sharaɗin ba, za a ce ƙasar kafirci, amma ba ana nufin wai duk wanda yake ƙasar wai kafiri ba ne, a'a. Ko an ce ƙasar musulunci, ba lalle duk wanda yake ƙasar musulmi ba ne. Ana kallon wacce siyasa ce take juya ƙasar, shine abin da malamai suka yi a bayanai daban-daban. Kuma akwai wato manya-manyan malamai, musamman akwai Muhammad da afuwan, akwai wani da ake cewa Muhammad, almajirin Abu Hanifa ne. Sun yi wata fassara, su biyu ne, akwai Abu Yusuf, akwai Muhammad, dukkaninsu almajiran a wato Abu Hanifa ne, kuma akwai wasu malamai daga mazhabar Hanbaliya da suka goyi bayan ra'ayinsu. Ra'ayinsu shine suka ce darul Islam wato ta tahawwal ila darul kufur idza stawla alaiha al-kuffar wa azharu ahkamul kufur fiha. Ƙasar musulunci tana iya komawa zuwa ga ƙasar kafirci matuƙar kafirai suka mamaye ƙasar, kuma ya zama hukunce-hukuncen kafirci su ne a sama a ƙasar. Haka suka yi bayani. Abu Yusuf, ɗaya daga cikinsu, ya ce ina tasiru darul kufur bi zuhuri ahkamil kufuri fiha. Ƙasar musulunci tana iya zama ƙasar kafirci matuƙar hukunce-hukuncen kafircin su suke da ɗaukaka a ƙasar. Ya ce fa'iza azhara ahkamul kufuri fi darin faƙad sarar dara kufurin, matuƙar hukunce-hukuncen kafirci su ne a sama a wata ƙasa, to nan ƙasar ta zama ƙasar kafirci. Ibn Taymiyya, Allah ji kansa, shine ya ce idan ya zama mutanen ƙasar musulmi ne amma hukunce-hukuncen na kafirci ne, sai ya ce suna cikin al'amura biyu, ma'ana tsaka-tsaki, su ba za a ce ƙasar musulunci ba, ba za a ce ƙasar kafirci ba. To amma su waɗancan malaman da jumhur sun tafi akan wancan ra'ayi na almajira Abu Hanifa. Wannan shine dalili. Saboda haka ba ana nufin musulmi ba su ne mafi rinjaye a Najeriya. Kuma tare da haka kaga muna akwai damammaki a kundin tsarin mulki da inda musulmi za su yi amfani da waɗannan damammakin, dole ma a yi musu shari'ar musulunci. Saboda haka shi kundin tsarin mulkin Najeriya ba dukkanin abin da ke cikinsa ne kafirci ba, a'a. Akwai wasu abubuwa da za ka ga dokoki ne na zamantakewa, kuma an yi la'akari da ra'ayoyin kowane ɓangare. Amma mu ne ba mu damu da shari'ar musulunci ta jagorance mu. Da za mu iya amfani da wasu gaɓoɓinsa mu farfaɗo da shari'ar musulunci, tunda ya ba da wasu damammaki. Saɓanin kundin tsarin mulki na wasu ƙasashe da za a ce ko masallaci ma haramun ne gwamnati ta gina, saboda gwamnati ba ta da addini, musamman irin su Tunisiya da Misira. To kaga waɗanda kuma abu na ƙarshe shine ba lokaci, wala Allah waɗanda suke jin nauyin in an ce ƙasa ba ta shari'ar musulunci ƙasar kafirci, ƙila suna la'akari da iya Najeriya wanda akwai dama-dama gaskiya abin da ya shafi horiya ta addini. Amma yanzu in ka je ƙasar Tunisiya, an taɓa fa samun shugaban ƙasar da ya haramta azumi a watan Ramadan. An taɓa samun gwamnatin da ta haramta auren mace fiye da ɗaya, amma za ka iya karuwa ko 100 ce. Yanzu wanda suka haramta wa ma'aikata azumin Ramadan, in ka tashi kiransu, ko da musulmi ne, shugabannin kafirci za ka kira su ko na musulunci? Akwai ƙasar da aka halatta, in kana jin dai ƙasashen Larabawa na yadda suke ta'addanci ga dokokin Allah sai kai mamaki. To.